من يهديه الله فلا مضل له أبدا ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 19 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 22 ga watan tara shekara ta 2024 miladiya. Muna darasi na 159, 159 a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Muktasaru Zadul Ma'ad na Sheikh Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Insha Allah yau za mu tashi a faslun fi ghazwati Ta'if. Faslun fi ghazwati Ta'if. Malam zai mana bayani akan yaƙin Ta'if, abin da ya faru da fa'idoji da za a samu na ilimi da shar'antawa da annabi yayi akan abubuwa da yawa. Malam ya ce, lamman hazamat saqifun dakhalu hisnahum wa tahayya'u lil qitali wa sara rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fa nazala qariban min hisnihim. فرموا المسلمين بالنبال رميا شديدا كأنه رجل جراد، حتى أصيب ناس من المسلمين بجراحة وقتل منهم 12 رجلا. فارتفع صلى الله عليه وسلم إلى موضع مسجد الطائف اليوم، فحاصرهم 18 يوما أو بضعا وعشرين ليلة، ونصب عليهم المنجنيق، وهو أول من رمى به في الإسلام. وأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بقطع أعناب ثقيف، فوقع الناس فيها يقطعون. Malam ya ce yayin da Allah ya sa aka rusa, aka rugurguza ƙabilar Saqif, sai suka shiga hisnuhum, shingensu, gidansu, kewayensu. Wannan ƙabila ta Saqif, kun san mun tattauna a kan su a yaƙin wato Hunain. Suka shiga gidajensu, ashe sun shiga ne shirin yaƙi. Wata hayya ulil qitali, suka shirya za su yi wani sabon yaƙin da za su yaƙi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi, bai tsaya ko ina ba sai da ya je kusa da gidajensu. Wa nazala wa sara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nazala wato qariban min hisnihim. Kawai da suka ga alamar musulmi sun zo inda suke, suka fara harbi da kibiya. Ramawul muslimina bin nibali ramyan shadidan. Maharba ne Saqif, sun iya harbi, suka yi ta harbin mutane da kibiyoyi. Wallahi malam, kibiya kamar kafar fara, kawai ruwan kibiya kawai suka yi. Shine ka annahu rijlu jarad. Harbi, harbi, harbi. To dama haka yaƙi ya gada. An gaya mana a tarihi kamar yadda aka zo yaƙin Uhud da Talha ibn Ubaidillah. Ana ba mu labari asira, yana cikin wanda suka ba annabi kariya, ya lulluɓe annabi haka. Tsakanin harbi da suka da mashi da sara da adda, sai da aka masa yafi guda 70. Gaba ɗaya mutumin nan yana shanyewa. Talha ibn Ubaidullah. Bayan haka ya sunkuya ya ce, ya manzo Allah, taka gadon bayana ka haura dutsen nan, saboda manzon Allah ba zai iya tsallaka dutsen ba. Manzo Allah ya ce da shi, Talhatul khair, Talhan alheri.
To kaji Dalhatu na gaskiya malam. Ya ba da rayuwarsa, ya ba da lokacinsa, ya ba da lafiyarsa da ransa don ba wa annabi kariya sallallahu alaihi wa sallam. A ce malam mutum ɗaya tsakanin sara, suka, harbi guda 70 a jikinsa bai mutu ba. Kai, sai da aka datse ɗan yatsunsa gaba ɗaya, haka Ɗalha ya mutu bai da ɗan yatsun hannu, sun datse shi. Da yawa a cikin sahabban nan da kuke ji ana ba da labari akwai masu wawulo. Me wawulo? Gaba ɗaya an zubar da haƙwaran bakin, haka suke magana, saboda a shekarunsu haƙuri bai zai tsiro ba. Su Abdurrahman ibn Auf, bakinsa nan ba haƙori, a wangale yake bakin, a yaƙi ya je aka zubar saboda annabi. Waɗannan su ne auliya'ullah, waliyan Allah na gaskiya da suka ba da rayuwarsu. To malam haka sahabbai suka tari waɗannan mutane kibiyoyi yadda ka san ƙafafuwan fari, har sai da aka jiwa musulmi rauni a wannan yaƙi bijiraha. A take duka farko sai da aka zubar da musulmi mutum 12 gawa gaban annabi. Manzo Allah ya ce mu canja wuri. Shine fartafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya dan yi sama haka, ya tafi wani wuri da ake ce da shi Masjidu Ta'iful Yawm, masallacin Ta'if inda yake a yau, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa. Yace to abin da za mu yi musu, bari mu musu menene ƙofar rago. Annabi ya ce mu kewaye su gaba ɗaya. Idan muka kewaye su, ba su da inda za su fita su sha ruwa, ba su da inda za su je su nemo abinci, to za mu samu dama da iko a kansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsare su, ya kewaye su, fa hasarahum, sai da aka yi kwana 18. Daga nan ne malam, daga cikin makida ta yaƙi, idan ana neman wasu mutane a wani wuri, to ba kawai zuwa ake a tunkare su haka haka ba, rabuwa ake, sai a kewaye dajin gaba ɗaya. Ana networking, ana magana, ana cewa to a matso, a matso, a matso. Ko da abokin gaba zai nemi ya fita ta wani wuri, to za a ba da bayani cewa ga su ta nan ɓangaren. Amma inda an ce an tafi da motocin yaƙi da wai ana ta tunkara ana shiga, da za su ƙara gaba. Da haka za a duba ne a wani daji ake, ina ne ake fafatawa, ina ne ake tsammanin ana wurin, tunda dole dama za a tsammanci ana daidai wuri kaza, to sai a kewaye. Lokacin da wata Bayahudiya ta zo ta sa manzon Allah guba alaihi salatu wassalam a cikin nama, da sunan ta kawo mai kyauta, ya ce bismillah, sahabbai a ci, aka fara ci, ya ɗaga zai ci nasa naman, ya yi magana, ya ce karkaci, akwai guba a cikina, tunda shi ana mai wahayi. Annabi ya sauke nama ya ajiye. Wa ya kawo naman? Wata Bayahudiya ne ta kawo mai da sunan kyauta. Mai riwaya yake cewa wani daga cikin sahabban ya ci, shi kan tuntunin ma ya mutu. To wannan yana nuna duk inda manyan mutane suke, to su yi taka tsantsan dangane da abin da za a ba su sha ko abin da za a ba su su ci. Kuma duk waɗanda suke da wani mutum ɗinsu mai daraja mai muhimmanci, to a daina bari kawai wani ya aiko wani abu na ci haka kawai a ce miƙa, ko wani abu na sha kawai a ce a bayar. A'a. Yanzu wannan ruwan kawo gani, ba fa shi nake nufi ba, bayani zan yi. Idan wani yana so ya cutar da kai malam, Allah ya sauwaƙe. Kaga nan gurin? Ta nan za a iya huda shi da allura, a tsura, a zuba ruwan guban da za a zuba a ciki. Da an samu gam haka aka liƙe, wayan ya zo shan ruwa zai duba nan. Kaga a rufe yake, ko kai hankalinka a kwance a rufe yake. Amma an riga an sa masa gubar da ya riga ya diluting, da ka ɗauka ka sha zance ya ƙare. Don haka in suna son kashe ka, nan da nan za su kashe ka. To duk kuma tarihi ya tabbatar duk inda manyan mutane suke, ana iya kai musu farmaki ta ɓangarori da dama, ba sai an sa bindiga an harbe ka ba. Wani gayyatansa taro za a yi, sai a shirya da sunan an gayyace taro, sai a zuba guba a cikin abincin da za a bashi, sai a ce wannan na wane ne.
Da yawa akan manyan mutane ko 'yan siyasa ko malaman addini ko na akwai waɗanda aka zuba musu guba a cikin abinci suka mutu. Kai wani kan gidansa ma aka kai masa, yana murna yana godiya an kawo masa abin alheri. Ashe an haɗa abin da za a faɗa. Wannan ya kamata mu matasa mu rinka fahimtar wannan kuma da wayewa. Kamar yanzu misali ana lakca ne a wani guri, ana wani abu, kawai wani daga can sai ya miƙo ruwa a ce ga ruwa a ba malam, sai wani Allah ya saka da alheri. A ba a yi, riƙe kayanka ka sha. Ruwan da malamin zai sha yana mu karatu sai an kawo daga wani wuri. Ku da kuke gurin karatu ko ba za ku samu ruwan da zai sha ba. Ai aslan ma ba kowa ne ma ya kamata wai ya samu daman ba wani babban mutum abinci ko ruwa ba. Yasa hatta manyan mutane za ku ga mai musu abinci da tsayayye ne. Kai akwai manyan mutanen da matansu ba sa dafa abinci su ba su. Kun san da wannan? Ita kanta matar ba a yarda da ita ba. Suna nan da yawa, ba sai na faɗi suna ba. Duka wannan darasi ne ya kamata mu ɗauka. Da haka an kawo annabi guba a cikin abinci. To muhallin shahid shine da aka zo annabi ya ce ina matan nan, sai aka ce ai ta fita, nan da nan har ta bata. Sai manzo Allah ya ce wa sahabbai ku tashi ku kewaye unguwar gaba ɗaya, ku yi hasru, a je daga wuri kaza a tsare. Daga yanzu ana tsammanin bata kai wuri kaza ba, a tsammani ba, to wani ya hau doki ya gudu, a je a kewaye. Aka kewaye Madina gaba ki ɗaya. Ana checking, ana checking, ana checking, ana checking, ana checking. To a lokacin kuma dole ka yi haƙuri, ko ya shafi gidanka ko bai shafa ba, dole sai ya bi ta kanka. Yasa idan abokanan gaba ko maɓarnata suka fada a wani guri a cikin unguwa, to ba laifi ba ne in an zo ana bincike an bincika gidan kowa. Kar ka yi faɗa, kar ka damu, tunda ai neman zaman lafiya ake yi. Duka mai ilimi ya kamata ya san wannan. Da haka aka kamo ta, da aka kawo ta, aka kawo ta gaban manzo Allah sai ya ce ke me yasa kika yi wannan? Ke kika kawo ta? Ce ita ne. Me yasa kika yi mana wannan? Ta ce ba na son ka ne, muna so ka mutu ne mu huta da kai. Haka ta gaya annabi. Annabi ya ce to je ki. Wasu sun ce annabi ya ce a kashe ta, wasu kuma suka ce bai ce a kashe ta ba. Zance mafi inganci bai ce a kashe ta. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da wannan wato basira ta yaƙi. Yayi hasarin waɗannan mutane Saqif kwana nawa? Kwana 18. Akwai wurare a yaƙi da yawa da yawa da yawa da aka kewaye abokanan gaba. Da haka wannan kewaye ɗin yana da amfani, musamman idan sojojinmu an musu training sun iya. Kuma ba wai sai an kewaye wai jiki da jiki ba, a'a, wani ilimi ne mai zaman kansa kawai. Saboda in wani zai fita dole ne wani zai ba da labari cewa gashi zai fita. Ko kuma bid'an wa 20 laila, kwana 20 da wani abu, ko dai 18 ko kwana 20 da wani abu. Manzo Allah ya kafa musu majaujawa, shine manjanik, majaujawa. Manzo Allah shine na farko cikin annabawa da ya fara harbi da majaujawa fil Islami, a cikin musulunci. Manzo Allah ya ce abu na biyu da za mu yi, suna da gonaki na inabi, suna da gonaki na inabi, ku je ku shiga gonakinsu duk ku sassare inabin, ku giggirbe inabin. Wa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi qat'i a'nabi saqif. Duk wannan yana cikin yaƙi. Ba sun yi ruwan kibiyoyi ba, ba sun kashe wa mutane har mutum 12 ba a take. To annabi ya ce gaba ɗaya gonakinsu na inabi, an san inabi ai, ya ce to duk aji a yayyanke su a sare su. Shi ma nan makida ce ta yaƙi, saboda me? Shine arzikinsu, shine abin da suke gadara da shi, suke siyan makami su yaƙi annabi. Fa waqa annasu fiha yaqta'una, mutane suka shiga gonaki kawai sai yankewa ake, sai yankewa ake, sai yankewa ake. Ai labari zai ji musu, ba za su fito su kawo ɗauki ba, suna fitowa za su tara an tsare su. Ai an zungure su ne, ta ina za su fito? An kewaye su. In sun ji labari an gaya musu, ko makiyaya ko matafiya ko yara ko mata sun ce ga su can ana ta muku barna a gonakinku na inabi, ai za su fito. Ibn Sa'ad yake cewa fasaluhu an yada'aha lillahi wa lirrahim, faqala sallallahu alaihi wasallam fa inni ada'uha lillahi wa lirrahim, fanada munadihi ayyuma 'abdin nazala ilaina fa huwa hur, fa kharaja minhum bid'ata عشر رجلا فيهم أبو بكرة، فدفع كل رجل منهم إلى رجل من المسلمين يمونه، فشق ذلك على أهل الطائف ولم يؤذن له في فتحها، فأمر صلى الله عليه وسلم فأذن بالرحيل، فضج الناس من ذلك وقالوا نرحل ولم نفتح طائف، فقال أغدوا على القتال، فغدوا فأصابهم جراحات، فقال إنا قافلون إن شاء الله، فسروا بذلك وجعلوا يرحلون، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يضحك، فلما استقلوا قال قولوا آيبون تائبون عابدون لربنا عامدون. قيل يا رسول الله ادعو الله على ثقيف، فقال اللهم اهد ثقيفا وأت بهم. وانا ابن سعد يروي توشي أتشين الطبقات الكبرى ده إمام الترمذي أتشين المناقب، رواية جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه. الترمذي يتشي حديثي حسن صحيح. ابن سعد أتشين الطبقات الكبرى yace yayin da annabi ya ta yanke wannan inabi nasu, suka tabbatar za a karya gadon bayansu ta hanyar yaƙi da tattalin arziki kenan. Ka kula, ku fahimta, duniya ta ci gaba kuma an waye. Yaƙi da kake ji kala-kala ne. Akwai yaƙin da za a sa makami, akwai yaƙin da ta hanyar tattalin arzikinka za a yaƙe ka. Ka gane? Za a karya tattalin arzikinka, za a karya darajar kuɗinka, rayuwa za ta yi tsada. Dama in kuɗi darajar su ta karye to rayuwa haye take yi. Kaga suna zaune ba sai sun zo da makami ba. Wataƙila in sun zo da makami za ku yi ta faɗa ko ku kashe musu mutane. To za su kawo muku wani tsarin da ba za a kashe musu ko mutum ɗaya ba, kuma za su cuka muku tsarin kuma dole ku bi. Su bautar da ku, kuɗinsu shine kuɗi, kuɗin ku sun zama yayi. Duk abin da za ka yi mai daraja sai dai ka nemi kuɗinsu ka saya da shi. Kana ƙasarka kana rayuwa, baka isa ka ɗauki kuɗinka ka shiga kasuwar duniya kai sayayya ba. Ban sani ko kun fahimta. Kana da kuɗinka, amma baka isa ka zuba kuɗinka a jaka ka je kasuwa a duniya kowace ƙasa ka je kai sayayya da kuɗinka ba. Kuɗinka ba su zama cikakkun kuɗi ba. Wani wai ya je umra, wai sai ya zaro nerorinsa irin shagunan nan da ake canji a bakin harami, ya ɗebo yan dubu dubu da yan abin nan, ya miƙa, ya ce wa Balarabe change change. Balarabe ce yash haza haza yash haza haza fulusin. Ya ce me wannan, me wannan? Kuɗi ne fa ya wallahi ba a san kuɗin ba, ba san su ba. Ka san kuɗin da suka sani? Dala, sterling pound, wace ce, wace ce, euro, wane ne? To kuɗinsu shine kuɗi. Yanzu baka yi za ka je America ka fidda naira ba, baka yi ka je kai wallahi tallahi malam, ko ƙasashen Afirka nan ba ko ina ne za ka fidda naira ba, sai ka nemi waye yake karɓa. Wani ne zai zo ya karyar da ita banza. Allah, ko Nijar da kake gani maƙotan waɗannan ba ko ina ne suke karɓar naira ba. A baki baki dai kusan suna karɓar naira, wani gurin kaje sai an karyar da ita a karɓe ta. Muna nan muna hawa motoci miliyoyi, muna gina gida da alfahari, muna cewa mu ne mu ne, amma kuɗin mu kamar yayi, ba su da amfani, ba su da standard. Kuɗin ba su da standard. Ka tambayi malam duk wanda ya san Saudiya. Yau ni da nake muku magana, sama da shekara 20 da wani abu na gama karatu a jami'ar Madina a Saudiya. Wallahi tun da muka je, iya sani na, tun da muke zuwa shekara 20 ɗin da wani abu, kun san nawa ake sai da dala? 100.
Kun san nawa ne? 373 in ta hau da biyar. Har yau haka ne. In ka ba da dala 100, za a baka riyal 373 da 75. Sama da shekara 20 wanda suka girme ni suka ce ai su ma ba su san lokacin da abu nan sun riƙe kuɗinsu. Ita Saudiya ba ta tsoron Amerika, tana tsoronta, amma tana da tsari. Kai kuwa fa, kai kuwa fa, duk kuɗaɗen kewayenmu nan gaba ɗaya kuɗin su ya fi namu daraja duka. Duka. Wani babban mutum a ƙasar nan attajiri ne mai kuɗi yake gaya muna hira da shi. Ya ce malam ku je ku ci gaba da wa'azi, ƙasar ka ta lalace. Ya ce an yi lokacin da naira ɗaya dala ɗaya ne, naira ɗaya dala ɗaya ne, naira ɗaya dala, ba abin da dala Amerika ta fi kuɗin Najeriya. Ya ɗauko min wata takarda. Ya ce kaga wannan abokina ne ya rubuto min, mutumin yana nan bai mutu ba. Ya ce abokinsa ne ya rubuta masa naira 100 ce, ya je kasuwa ya yi cefane da naira 100, ya sayo buhun shinkafa, buhun fulawa, katan katan ɗin taliya, jarka jarka, garwa garwa na man gyaɗa, magi katan kaza, wane a naira 100 fa. Wallahi yanzu haka ina da takarda, ya ce ka riƙe ta wata ranka yi wa'azi. Ya ce ni ina raye gani nan. Ya ce kuma ya turo mini, ya ce a cikin naira 100 nan ma ya yi canjin kusan naira 37. Ya ce marsandi ɗin nan da kake gani, ina irin marsandin nan me ne sunanta, 200 ne ko 180 Benz. Ya ce 150,000 nake kawo ta, a zo a saye ta. Ba ta kai 150 nake sayan ta ba, da ribarta da komai 150 ne. Duk haka aka yi ta hawanta. Lokacin mu tana da kima, tana daraja. Don haka ina muku magana ne akan yaƙi. Akan iya yaƙar ka ta hanyar tattalin arziki, a talautar da kai, dole kai ɗa'a, dole ka miƙa wuya. Ba sai an harba bindiga an yi asara a tashi ba malam. Ya rage gare ku, ku zama masu kishin ƙasarku. Ya rage gare ku, ku inganta kuɗin ƙasarku. Ya rage gare ku, ku mutunta sana'a a ƙasarku. In ba haka ba wallahi sai kun waye gari abincin da za ku ci ba za ku iya samun abin da za ku ci ba, ya fi ƙarfinku. Kuma iya talauci da zai ƙare wa ɗan adam, ka kula da wani abu guda, ƙarshen talauci da zai tunkare ka shine lokacin da ka waye gari baka da abin da za ka ci a gidanka, kuma baka da hanyar da za ka samu, ba za ka iya riƙe kanka ba. To kai da kawai kai talaka ne wallahi. Sannan kuma duk lokacin da ƙasa ta wayi gari ta kai ga ba ta iya mallakar abincin da za ta ciyar da 'yan ƙasarta, to wannan talakar ƙasar talaka ce, ko da ta fi kowa man fetur. Ga ƙasa ta noma, amma wallahi sun hana mu noman. Ka san me? Sun liƙe rayuwarmu da taki, dole sai da taki. Da muna nomanmu da kashin awaki da kashin kaji, kuma har yanzu kashin kajin nan is active, har yanzu yana aiki, amma a banza an kashe mu, an liƙe mu sai akan takin zamani, kuma ba mu da halin takin zamani. An ce ba za a yi noma sai da shi ba. To za a yi wayi gari duk talakan da bai isa ya sa kuɗi ya sai buhunan takin zamani ba, yana ganin gonar haka zai tafi ya barta. Kuma yanzu ina akwai gonaki, miliyoyin gonaki dubbai ba a iya noma saboda me? Babu takin zamani. Kuma shi sharrinsa, in ka saba sa shi a wuri, duk shekarar da ta zo kai noma baka sa ba, zai nuna, zai gaya maka ka zo fa, ka zo fa, ka zo ka zuba ni fa, in baka zuba ni ba za ka samu. Wallahi malam gonakinmu duk sun mutu saboda ba a sa taki. An watsar da kashin awaki, an watsar da kashin shanu. Bolan nan, sharan nan gata nan, mu tsaya mu kimanta ta, mu mutunta ta, mu rinka ƙone ta, ana gyara ta, ana ainihin wato me da ita toka da wannan, ana sayar da takin, ana fidda shi, ana kaiwa gonaki. Mun ki.
Kowa ya ce sai taki, kuma taki ya gagara sayuwa. Shinkafa taki, alkama taki, masara taki, gero taki, wane ne taki? Ga kuma mugun side effect da yake da shi, illa abincinsa da zaka ci a gangan jikin dan adam. Haka kawai zaka ga kai ba naman kaza kake ci ba, kai ba kuma kana ta kumbura, pum pum pum. Shine ciwuka sun mana yawa, kullum asibiti. Ai ya kamata ku tambaya me yasa muke ta ciwo, wani ba lafiya, wani ba lafiya. A'a, kaya muke ci ne da kasusuwa da wannan da mummuna abu. A'a, abincin da muke ci ne. Wallahi malam, yanzu akwai a ƙasashen da in ka je, in zaka sai kayan abinci, sai a ce wannan an sa masa takin zamani, wannan kuma takin gargajiya ne. Wannan mai takin kashin awakin da ka rena, wannan wanda aka noma shi da bola ya fi daraja, ya fi na takin zamani. Kaga wannan kuma yaƙi ne ta hanyar abinci. To yanzu shirin da ake yi, iri ma da za mu noma, iri masara da za mu noma, shinkafa da za mu noma, suna so su yi dominating, sai su za su rinka aiko mana irin, su dasa duk abin da za su zuba a cikinsa, kuma sai ka je ka bi layi. Iri fa normal iri wanda kowa zai iya yin iri a rumbun shi. Za a wayi gari wannan wanda muke din sai a ce bai yi ba, sai a maka wayo, sai a yi masara allura, sai a mata kaza, a ce masara guda ɗaya za ta rinka yin goyo 5. A hankali a hankali ka bar taka ta gargajiya da take goyo 1 2, kana neman mai goyo 5, kalas za ka samu da yawa. Amma yaya za ka wayi gari ne yana wajensu. Wani masani yake ce mu kuma akwai irin da in ka shuka shi yanzu in ya maka, to baɗi fa idan za ka yi, in ka girbe shi ka daɗa shuka shi kuma bai zai yi ba, sai dai nasu. Allah ya mana afuwa. Hanyoyi ne da dama na faɗa da ɗan adam. Amma me ake da buƙata? Ilimi, wayewa, mu kuma gane mu zama masu kishi, kishin ƙasarmu, kishin al'ummarmu, kishin addininmu. Da wannan ne za mu ci nasara akan duk abin da muka sa a gaba, kuma abokin gaba da zai samu iko a kanmu ba. Duk ranar da muka wayi gari noma ya fita daga hannunmu, taki baya hannunmu, irin ma da za mu noma baya hannunmu, sai sun kawo mana shi. Zance ya ƙare. Za su kuma tsallako su zo ruwan ma da za a rinka bayarwa ana bayi noman rani, za su ce sai ruwan da suka sa masa chemical ya fi tasiri. Ina tunda mun zauna ba ma tunani, mun zauna ba ma kirkiran abubuwa, muna da masu basira a cikinmu amma mun kashe su da gangan. Yara masu tunani, 'yan boko masu ƙwaƙwalwa, masana masu ilimi, masu research, ba ma bincike, ba ma kashe kuɗi akan bincike. Gwamnatocinmu ba sa ba da kuɗi a rinka bincike ana ƙirƙiro sababbin abubuwa. Muna nan muna jira sai abin da turawa suka kawo mana. Su kuma addinin ku ba ɗaya da su ba. Kuna tare da ni? To Allah gane da malam ya suka roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daina sare musu wannan inabin, saboda zai karya musu tattalin arzikinsu. Da zarar ba za ku noma abin da za ku ci ba ko abin da za ku sayar ba, to za ku yi shekarar ne a cikin wahala. Suka ce don Allah, don zumunci, muna roƙonka ya Muhammadu, don Allah, don zumunci ka daina yanke mana gonakinmu na inabi. Manzo Allah yake cewa na yadda na karɓa, zan bar muku don Allah, zan bar muku don zumunci, saboda akwai zumunci duk da ku ba musulmi ba ne. Manzo Allah ya umarci mai shela yayi shela, ya ce zai ba da bonus. Duk wanda a cikin ku ya yadda ya sallama kansa ya fito daga wannan guri da kuka ɓuya kuka riƙe makamai za ku yaƙe mu, ya zo wajenmu nan, to ya zama yana da ‘yanci, mun ba shi freedom. Fanada munadihi ayyuma abdin nazala ilaina fa huwa hur. Take mutum 10 suka fito a cikinsu, sun da ku sun wahala, suka ce ga mu mun miƙa wuya mun zo gare ka ya manzon Allah. Daga cikinsu akwai wanda ake ce da shi Abu Bakrata.
Ai kuna jin labarin Abu Bakrata. To wannan shine kissar musuluntar Abu Bakrata. Daga cikin su akwai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kowane ɗaya daga cikin ku ya je ya samu ɗaya a cikin musulmi, rajulun minal muslimina yumawwinuhu, ya ci gaba da kulawa da shi da ɗaukar nauyinsa. Ba kun fito ba, kai ɗaukewa ne, kai riƙewa ne, kai kamawa ne, kai ma riƙewa ne, ka je ka ci gaba da kulawa da shi, ba ƙona ne. Shikenan mutanen Ta'if suka ji labarin ga abinda manzon Allah ya na dabarar yaƙi ya fara fa zabtare wasu a ciki, abin ya yi musu tsanani, fa shakka zalika ala ahli Ta'if. To amma Allah bai bawa manzon Allah izini har yanzu ya je ya shiga ya buɗe Ta'if ba, dan yana jiran izini ne. Dan shi manzon Allah ba ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Har yanzu Allah bai bashi dama ya je ya buɗe Ta'if ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, ku zo mu tafi gida. Abun sai suka ji ba daɗi, sai aka samu sauti yana ɗaukaka a cikin sahabbai, dajja nasu ma'a zalik amin zalik. Suka ce yanzu ya manzon Allah fita za mu yi mu tafi ba mu buɗe garin nan ba. Ka ji sahabbai malam suka ɗaga sauti, yanzu manzon Allah fita za mu yi ba mu buɗe garin nan ba. Narhal walam naftah Ta'if ko walam naftahi Ta'if. Manzon Allah ya ce ku yi sammako ku tafi ku je ku yi yaƙi. Suka yi sammako, tunda kun ce sai kun je kun buɗe, ku je. Da suka fita suka je aka yi musu raunuka kuma, Allahu akbar, jirahat. Sai manzo Allah da ya ga musu rauni ya ce to yanzu dai insha Allah za mu koma gida ko? Na gaya muku ba a min izini ba, ku zo mu tafi gida, inna qafiluna insha Allah. Daga nan suka yi farin ciki, alhamdulillah, mu tafi gida, mu tafi gida. Sirru bi zalik. Suka yi ta tafiya, suna ɗora sirri, sai hawa abin hawa, ana juyawa ana tafiya. Manzo Allah kuma yana dariya. Sun shirya za su tafi, suna kan hanya suna zuwa gida. A hanyar su manzo Allah ya ce ku rinka cewa aibuna taibuna abiduna li rabbina hamidun. Wannan ita ce addu'ar da matafiyi idan yayi zai dawo gida ake so ya karanta. Aibuna taibuna, muna masu dawowa, mun dawo, ta'ibuna mun tuba, abiduna li rabbina, muna masu bautar Ubangijinmu, hamiduna muna gode masa. Duk wanda ya tafiya in zai shigo gari, wannan ita ce addu'ar dawowa da shiga gari. Aibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamiduna, yace ku karanta. Aka ce ya manzon Allah ud'u Allah ala saqif, ya manzon Allah ka yi addu'a akan waɗannan mutane saqif din, waɗannan kafiran. Manzon Allah kawai sai musu addu'a na shirya, yace Allahumma hdi saqifan wa'ti bihim, Allah ka shiryar da su ka kawo su cikin musulunci. Thumma kharaja ila al-ji'rana wa dakhala minha Makkah muhriman bi umratin thumma raja'a ila al-madina. ولما قدم المدينة من تبوك في رمضان وفد عليه بذلك الشهر وفد ثقيف، وكان من حديثهم أنه لما انصرف عنهم اتبعه عروة بن مسعود فأدركه قبل أن يدخل المدينة فأسلم وسأله أن يرجع إلى قومه بالإسلام، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كما يتحدث قومك أنهم قاتلوك. وعرف رسول الله صلى الله عليه وسلم أن فيهم نخوة الامتناع الذي كان منهم، فقال عروة يا رسول الله أنا أحب إليهم من أبكارهم، وكان فيهم كذلك محببا مطاعا، فخرج يدعو قومه إلى الإسلام رجاء ألا يخالفوه لمنزلته فيهم. فلما أشرف لهم على علية له ودعاهم إلى الإسلام رموه بالنبل من كل وجه وقتل. فقيل له ما ترى في دمك؟ فقال شهادة أكرمني الله بها، فليس في إلا ما في الشهداء الذين قتلوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل أن يرتحل عنكم، وادفنوني معهم فدفن معهم. فزعموا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فيه إن مثله في قومه كمثل صاحب ياسين في قومه. طيب، Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa Ji'rana, sunan wuri ne Ji'rana. Daga nan ya shiga garin Makka da ihraminsa. Na'am, ana so idan mutum musulmi zai shiga garin Makka ya shiga da ihrami, ya cire kayansa gaba ɗaya, ya ɗaura ihrami sama da ƙasa, musamman idan ya yi niyyar yin umra ko aikin hajji. Kuma bai kamata mutum ya shiga Makka dai bai gaida ɗakin Allah ba, bai je ya umra ba. Dan umra ana nufin ziyara ne da bautar Ubangiji a ciki. Da yawa nan umra ta Ji'rana, sannan kuma sai koma Madina. Kar ku manta Ta'if muke magana. Da haka tunda ya baro Ta'if, kaga zai shiga ina? Zai shiga Makka, sai ya shigo ta Ji'rana. Maimakon ya wuce Madina, saboda a nuna maka muhimmancin yin umra a rayuwar ɗan adam. Ku duba yaƙi ya je, ya je ya buɗe garin ba a ba shi dama ba. Maimakon ya koma Madina sai ya ce yana so ya bi ta Makka, amma da ya zo sai ya shiga Makka da ihrami, da ya umra sai kuma ya koma garinsa Madina. Amma yanzu kai ne zaka je Ingila, zaka je America, zaka je Dubai, zaka je waye, sai ka yi visa ka ce kana so zaka biya kai umra, ka raya sunnan manzo Allah. Wataƙila ka gama abin da ka yi a can, ka yi kasuwanci, ka yi business, sai ka je ka yi umra, sai ka dawo gida. Akwai albarka a cikin rayuwar. Me amfanin kuɗi dama a kashe su? Me amfanin mutum ya zo ta tara kuɗi yana ajiyewa, ana tafiya ana bauta Allah? Ka sani ko bayan ka yi umra zaka mutu? Ibadar da zaka je akan kare ma zunubin ka gaba ɗaya ka dawo? Akwai tsada? Wallahi ba tsada. Wallahi wanda ya ce zai wai umra ta masa tsada, sai dai wanda bai da kuɗi. Kawai Allah ya baka kuɗi ka je kawai, me a ciki? Ha, kuɗi ban ba kashe su a hanyar Allah ba ma za su mutu a banza. Wannan kuɗin umrar da ka ajiye ka ce ta maka tsada, a banzan bazara a iska za a kawo maka tallan wani wuri za ka je ka siya, sai ka siya a zo a ce Alhaji ka siya kayan 419. Ku ta tafka rikici shekara 12 ana shari'a, daga baya ka ce ka haƙura Allah ya isa. Mota za ka je ka siya da shi, ta zo ce ta zuwa maka da atishawa da tari, ka ta kashe mata kuɗi. Allah mai maganin mutane. Shi sa da ka samu kuɗi, iwuf, ka je ka zuba kuɗinka, ka je ka nemi yardar Allah. Daɗi ne da umra malam, ɗanɗano ne da ita malam. Kuma Allah ya sauƙaƙa umra nan yau a kwana 2 za ka iya ta ka dawo. Bukin dai kawai. In ma kana da sha'ani da yawa, sati ɗaya za ka iya umra. Kai umra fa duka duka bai wuce kai awa 3 4 ba, ka gama ta. In ka ga dama ka ce yau za ka yi bukin ka shiga Saudiya ka yi umra, ka je Madina, ka kai ziyara masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, washe gari za ka yi bukin ɗin ka dawo, za ka iya yi. Daga Madina za ka hau jirgi sai airport zai kai ka. Ka dawo garin ku, abokinka bai ma san ka je ba. Kaga ba kashe kuɗin hotel ba, ba kashe kuɗin abinci ba, kayi zagayen ka, kayi addu'a, ka sha zamzam ɗinka, kayi safa da marwarka, kayi askin ka, dawo. Malam wanda Allah ya bashi wadata ya kamata ya tsaya ana ɓata lokaci. Wannan baƙin cikin rayuwar malam baraka da baka je ka gaya wa Allah ba. Kaga mutum Allah ya hore masa amma baya iya fita. Kana ta tara kuɗi, me za ka yi da kuɗin? Ka gaya min me za ka yi da kuɗin? Ai ka je kawai. In ka dawo ka tura yayanka, ka tura matarka, hajiya shirya ki gani, kawo fasfon ɗinki. Ka samu wani kanin matar ka ce kai talaka zo a baka, kawo fasfon ɗinka a tura ka kai ma. Daga nan zai rinka gaishe ka har kiyama ta tashi wallahi. Duk wanda ka gaishe umra wallahi malam kun kulla alaka da shi, ya rinka gaishe ka kenan har a gama. Ba kuɗi. Mutumi na yana tagumi ne, wato yana ta saka abubuwa ne. Zaka je insha Allah ta'ala. Zaka je. Amin ya rabbal alamin. Da wallahi malam mun ga hoton ɗakin Ka'aba nan, ce Allah ka kai mu, Allah ka kai mu, Allah ka kai mu. Muna ganin kaman ba za mu je ba. In ka roki Allah zai kai ka. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Duk abin da ka ga bai yi ba, to kawai akwai wani abin da Allah yake nufin ka da shi. Amma ka riƙe wuta kawai ka shirya. Allah ya taimake mu. Da haka manzo Allah ya je rana, ya je yin umra. Walamma qadima al-madinata min Tabuka fi Ramadan. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya shigo Madina ta hanyar Tabuka a watan Ramadan. A cikin wannan wata na Ramadan sai ga baƙi, ga karabka, ga jama'a wafd, tarin jama'a na wannan Saqif din dai ga sunan sun sake dawowa.
Wa kana min hadisihim, yana daga cikin zancen su abin da ya faru yayin da manzon Allah ya rabu da su ɗin nan, lamman sarafa anhum, ashe bayan ya rabu da su manzon Allah ittaba'ahu Urwa bin Mas'ud, Urwa ibn Mas'ud ya bi shi, sai iriske shi kafin ya shiga Madina. Sai Urwa ibn Mas'ud sai ya musulunta. Alhamdulillah. Manzon Allah ya ce ka koma wajen mutanenka da musulunci, ka je ka yi musu dawa. Jama'a, wannan addinin da kuke gani manzon Allah yana so a yaɗa shi, amma mu yau ba ma iya yaɗa wannan addinin. Kowa yana ganin kawai shi musulmi ne a karan kansa shikenan, amma ba mamaki akwai abokinka a makaranta ba musulmi ba ne. Ba mamaki aikin kamfani ya haɗa ka da wani ba musulmi ba ne. Ba mamaki mu'amala kasuwanci ta haɗa ka da wani ba musulmi ba ne. Kai ce mai mu'amala mai kyau yanda zai sha'awar wannan addini naka, har wata ranka tallata masa addinin. Yana musulunta annabi ya ce koma wajen mutanenka da musulunci. Ko kuma ya ce yana so zai koma wajen mutanensa, shi ɗin ya ce yana so zai koma wajen mutanensa saboda baya son su mutu ba musulmi ba. To shi haka addini yake, ba addini rowa ba ne, wanda duk isa mu kalma to sai kaga yana sha'awa ya isar da ita ga wani. To shi yasa za a ta gina masallaci ana da'awa. Duk inda aka yi masallaci ya Ahlus sunna ku saka karatu, da'awa, a yi da asuba, wani yayi bayan azhar, wani yayi bayan la'asar, wani yayi bayan magariba, a buɗe islamiyya a ta koyar da mutane. Ba a rayuwa mai daɗi, ba a da'awa a cikin mutane, rayuwar ba ta da daɗi. Yanzu irin rayuwar waɗancan biranen da ake ganin birane ne, ka je ka ga gida iya ganinka, amma za ka yi kwana 20 za ka yi baka taɓa jin kiran sallah ba. Kuna da gidaje a can, me abin daɗi a ciki? Juma'a sai ka ga sai ka yi ta tunani ina ne, eh in an je area kaza akwai masallaci, in an je waje kaza akwai masallaci, an je waje kaza akwai masallaci. Ai malam gari mai daɗi sai Kano malam. Ah haba malam, duk inda ka je wallahi sai ka dawo. Musulunci dai kan malam, kana juyawa nan masallaci, kana juyawa nan masallaci. Duk anguwar da kake da kafa zaka taka ka je masallacin juma'a. Hurriya. Juma'ar nan tana yi zaka ta jin kiran sallah yana ta ɗaukawa. Amma wani garin in ka je fa ba haka ba ne. Ina gaya maka ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Ko kiran sallah ba za ka ji ba. Yace ka je ka yada musulunci, ko ya ce yana so zai je yada musulunci. Manzo Allah ya ce to mutanen ka dai suna faɗa cewa za su yaƙe ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fahimci cewa waɗannan mutane na Saqif suna da nakhwatul imtina'i alladhi kana minhum, wato ƙin karɓan gaskiya ɗabi'a su ne. Urwa ya ce ya Rasulullah, ka bani dama zan ci, saboda ni ɗin nan Urwa suna so na fiye da yadda suke son ƴan matan garinsu. Ni ɗin nan Urwa yadda suke ƙaunata ba sa, suna ƙaunata fiye da yadda suke ƙaunan yara ƴan mata a garinsu. Banni in ji. Ibn al-Qayyim ya ce wa kana fihim muhabbaban muta'a. Tabbas Urwa ibn Mas'ud mutanen Saqif suna son shi kuma suna mai biyayya. Alhamdulillah ga Urwa ya musulunta. Fa kharaja yadu qaumahu ila al-islam. Urwa ya fita yana kiran mutanensa zuwa ga musulunci. Raja Allah yukhalifuhu limanzilatihi bihim. Yana tsammanin cewa ba za su saba masa ba saboda suna da matsayi, yana da matsayi a cikinsu. Ina so ku kula da wannan kisar. Kun ji dai matsayinsa ko? Kun ji yadda suka yi da annabi ko? Shi kan ba ya tafi garinsu da garanti ba? Waɗanne mutane ne wannan Saqif ɗin nan? Wannan mutane da suke cewa manzon Allah ruwan kibiyoyi kamar kafafuwan fara. To bari ka ga dan uwansa ya musulunta. Yana da tabbacin kawai me? Kawai za a karɓa. Manzon Allah ya ji daɗi ya ce ka je ka kira su. Mutanen da muke so za mu yaƙe su, za su yaƙe mu. In suka karɓi musulunci ai mun ci riba mun dace.
Subhanallah. Falamma ashrafa lahum ala aliyatin lahu wa da'ahum ila al-islam, yana tinkararsu. Mutum ne wanda yake maɗaukaki a cikinsu. Allah ya bashi matsayi akan dabbarsa, ya tinkare su, ya fara kiransu zuwa ga musulunci. Sun fa gane shi, sun san shi ne Urwa ne. Ka san da me suka amsa masa? Da kibiyoyi. Irin yadda suka yi ruwan kibiyoyi ga annabi ɗin nan. Yau ga ɗan garinsu, ga ɗan uwansu da annabi ya ce ka je ka yi musu da'awa. Ya ce ai shi ana son sa, ai shi mai matsayi ne a cikinsu. Ramauhu bin nabli min kulli wajhin. Allah, wannan shine kafiri in baka san kafiri ba. Jiya fa suna son sa, suna ƙaunarsa saboda me? Addinin su ɗaya. Yau kuma da ya bayyana musu shi musulmi ne, har ma ya zo ya zama da'iya, yana kira zuwa ga addini. Amsar da suka bashi malam sai dai ta jin kibiyoyi kawai. Fiu fiu, kibiya kibiya kibiya, harbi. Min kulli wajhin, ba wai ta iya gabar ba, ba iya yamma ba, ba iya kudu ko arewa ba. Malam kawai mutumin nan sai sun koya yake, in ya karkace nan kibiya, in ya karkace nan kibiya. Kewaye shi suka yi, da yake ƙwararru ne a wajen harbi dama. Na gaya muku a wancan karan, dukan farko sai da suka kashe sahabi mutum 12. Ina so yan uwa masu karanta tarihi da saurara, ku rinka sauraron irin yadda annabi ya sha wahala da waɗannan mutanen kafiran nan. Wai kawai yau in ka ce za ka yi da'awa sai a yaƙe ka. Wannan kuma aya ce ga duk wani da'i mai kira zuwa ga hanyar Allah, ya sani cewa fa akwai maƙiya. Maƙiyan ma kala-kala. Akwai 'yan waje, akwai maƙota, akwai 'yan cikin gida, akwai na kusa ma da kai. Duk inda mai da'awa yake da'awa, in bai yadda ya gamsu yana da waɗanda ba sa son abin da yake faɗa ba, yana ɓata lokaci ne. Gwanda ma ya haƙura da da'awar ya koma gida kawai yana cin tuwon samiyar kuka. Saboda wannan harkar ba ta taɓa yiwuwa ba baka samu maƙiya abokanan gaba ba. Dan uwanka musulmi da ka faɗi abin da baya yake yi baya so, ya ta faɗa da kai. Kafiri da kai magana a kansa, wai yanzu fa ta kalmar kafiri fa tsoron faɗanta ake. Kafiri, dan me za a rinka ce mana kafirai? Ba za ka faɗa ba. Yanzu an yi nisa, kalmar arne ma yanzu ba a so a faɗe ta. Sun kusa su yi nasara a daina cewa arne. Ba ka fa kira suna ba fa, ka ce arne kawai, abu ya gagara. Gaba ake da da'awa tun alfijiri, yanzu kuma sai su daina. Qur'ani ya fa gaya mana kafiran nan fa ba sa annabin da ya kawo addinin ba sa son shi. Wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi auhayna ilayka, sun kusa su fitine ka su raba ka da abin da muka yi wahayi zuwa gare ka. Wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha. Allah fa ya ce fa idan la yalbasuna khilafaka illa qalila sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina walan tajida li sunnatina tabdila, ko wala tajida li sunnatina tabdila. Saura giris su kore ka daga Madina, su fidda kai kamar yadda suka kori sauran annabawa daga garukansu. Mala akwai annabawan da da dutse aka jefe su. Annabin Allah yana garinsa, yana cikin halattaccen garinsa, malam a kore shi a fata-fata da shi. To annabi ma haka suka shirya za su yi masa. Allah ya ce ko inda sun fidda kai, la yalbasuna khilafaka illa qalila, wallahi ba su isa su zauna wai suna saba maka ba sa tare da kai ba, mu ƙyale su daɗe, wallahi sai mun halakar da su. Ai sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina ne, ai sunnar mu ne akan waɗanda muka aiko kafin kai da aka kore su a garurukan su, sai da muka halakar da mutanen.
Kuma wala tajidu li sunnatina tabdila, ba za ka samu wanda zai canja hanyar mu, wato ɗabi'ar mu, abinda muka shirya za mu yi ba. Yace maza aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. To idan har an yi wa annabi, an yi ƙoƙarin a kashe shi, kai sai su ƙyale ka? Me yasa musulmi kuke bacci ne, kuke mantawa? A Madina fa annabi yana cikin gatansa fa, ya tashi ya je unguwar Yahudawa ta dalilin wani sulhu fa, ya je zauna. Ashe sun shirya inda ya zauna, sun tanadi wani katon dutse, suka ce yana zama da an fara magana ko an gizo dutsen a kansa, ya danne shi, ya nike shi, ya kashe shi. Yana zama, mala'ika Jibrilu ya ce tashi daga wannan gurin, tashi, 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 tashi. Sai annabi ya miƙe kamar zai kama ruwa, sai ya fita. Ashe Allah ne ya masa wahayi cewa in ka zauna a gurin za su kashe ka. Annabi ya je ya shiryo da rundunar yaƙi, ya ce wallahi kun daina zama a garin Madina daga yau. Duka mutane malam sun manta wannan, sun manta irin gaba da ake da musulunci da musulmai. Bai kamata mutum ya kwanta ya bacci ba, dole ka rinka farkawa kana tunawa. Kuma yanzu shi musulmi idan bai riƙe addini ba, wai me zai yi? Ka gaya min, akwai wata rayuwa mai daɗi baka da addini? Dama ana jin daɗin rayuwa ba addini? In baka yi sallah ba, in baka bauta wa Allah ba, in baka karanta Qur'ani ba, in baka yi zikiri ba, in baka yi kaza ba, me amfanin kuɗinka da dukiyarka da mulkinka da sarautarka? Talaucin naka ma me amfanin sa idan baka bi Allah a cikin sa ba? Ya baka fassarawa ne? Allah ya mana afuwarsa. Suka tarbe shi lale maraba suka yi malam da kibiya, ba dai ya ce a yi musulunci ba, wallahi malam sai kibiyoyi ta ji. Malam ya ce sai suka kashe shi, murus suka kashe shi, kan bai je ko ina ba. Urwa ibn Mas'ud kafin ya mutu yana cikin kibiyoyi malam. To ai malam, kibiya ta ko ina ba dole ya mutu ba, ta sama, ta ƙasa, ta hagun, ta dama, ta kudu, ta arewa. Malam, ba wanda ya kai sahabbai wahala akan addini. Shi yasa wallahi ku so waɗannan mutane, ku ƙaunace su. Yanzu irin wannan yaranmu ko tarihinsa ma ba su sani ba. Urwa ibn Mas'ud as-Saqafi tarihinsa ma ba su sani ba, saboda ba a yi a firamare, ba a yi a sakandare, babu nursery, babu firamare, babu, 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 babu. Sun kawo mana wani abu daban, shi suke so mu yi kuma shi muke yi. Manhaja ta karatu sun ƙwace, sai abin da suke so za a koyar. Musulmi ga tarin yawa, amma ba su da manhajar karatu. Kuma duk abin da kuke so ya zauna a cikin zukatan 'ya'yanku, na rantse muku da Allah, tun daga nazari, pre-nursery, play group, primary, junior, senior, shi ya kamata ku cusa musu a rinka karantar da su. To amma kun makara, kun yi bacci. Tsarin karatun da abin da za a karantar da 'ya'yanku wasu suke kawo muku, shi za ku ɗauka kuma akai ake bautar da ku. Don haka shi yasa duk mutanen in sun tashi sai ka rinka ganin kamar ba sa gane addinin ne ko me. Manhajin ne, tsarin da aka gina su ne akai. Ba mu da manhaja, ba mu da shi. Kuma duk wani abu da yake da alaƙa da mu sai sun kore shi, ko da ba addini ba ne. Yanzu duba Hausa, malam, an kashe Hausa murus. Yaran mu Hausa da za su je su yi karatu, su koyi karatun Hausa, su koyi al'adun Hausa a matsayinsu na Hausa Fulani, an ce a daina koya musu al'adun. Ba hana su aka yi da ƙarfi ba, amma tsarin ne aka kawo musu da kansu. Yaro ma abun kunya ne ma wai yana ɗaukan Hausa, ko kaga ya ɗauki wani yana karanta Hausa a jami'a ko wani abu. An ƙazantar da abu. Wani abu aka bayar daban. Yanzu yaranmu suna makaranta, babban abin da yaro ya fi iya karantawa, ka bashi littafin turanci yana biyawa. Wallahi za ka bashi Magana Jari ko Iliya ɗan mai ƙarfi ko Ruwan Bagaja ko na abu, wallahi ba zai iya karanta maka ba. Amma in ka bashi turanci tar zai karanta maka. Ka san me?
Shi ake koya mai a nursery, a play group. An ce vernacular speaking is haram, wane ne wane ne, ba a yi. To yaran naka ba, kaga yaro bai iya Hausa ba, dan je makaranta, dan tafi kasuwa, dan yi kaza, kamar wani bagudure. A'a, wani ko da ke ne Allah ya bawa gudurawa haƙuri. Hausar ka kasa gane, ta Kano ce, ta Sokoto ce. Yaran mu wallahi ba su iya Hausa ba. Wani yaro aka nuna mai kunkuru, aka ce me sunan wannan? Ya ce tortoise. Ka san me? Shi aka nuna mai, bai san shi da Hausa ba. Aka nuna masa wannan abin fara ne ko wani, ya ce butterfly. Duk ƙwarunan nan idan ka nuna musu ba su san sunansu da Hausa ba, saboda ba a yin Hausan. Ita Hausa mai ta muku? Ka san me yasa? Saboda al'adarka ne, yarenka ne. Ana so a juya tunaninka, ka wayi gari wata ran gaba ɗaya tunaninka, kwakwalwarka ta Turawa ne kawai. Wai yau kam kuna fahimta na ko ba kwa gane abin da nake faɗa ne? Kun gani yadda ku gani a hakan nan koto da wani abu nake tafiya yau. Akwai damuwa ce a cikin zuciyata ta wannan al'ummar wallahi. Amma abin da yake bata min rai, shin mutane suna fahimta? Duk wani abu da za ka karanta shi da yarenka an hana. Amma abun mamaki malam, idan ka je China za ka yi karatu sai ka yi foundation shekara guda kana koyon yaren China. Idan ka je Turkey za ka yi karatu sai ka yi foundation shekara guda kana koyon yaren Turkey. Idan ka je Japan sai ka yi shekara guda kana koyon yaren su. Idan ka je Ingila sai ka yi Turanci foundation. In ka je kaza sai ka yi kaza. Amma in ka zo Najeriya kuma ba wani yaren da za a baka koya. Yanzu Hausa ba ta da kima a duniya da za a karanta ta? Babu? To wallahi malam, karatun likitanci a China da Chinanci ake koya shi. Karatun likitanci a Misir larabcin su ake yi da yaran su. A Saudiya ma da yaran su ake yi. Idan ka je Japan, karatun likitanci da Jafananci ake yi. Amma mu fa an kori yaran. Za a wayi gari, ina tabbatar muku wallahi malam Bahaushe sai ya wayi gari bai ma san me yarensa ba. Kai ba Inyamuri ba, kai ba Bayarabe ba, kai ba kaza. Ka duba kuma aka kori Hausan aka ɗauko mana Faransanci kuma. Ka koyi Faransa, ma'ana in ka iya Faransa kai ne mutum, in ka iya Turanci kai ne mutum. Wannan duka ku rubuta shi ku haɗa abu na uku da na gaya muku, yana daga cikin yaƙi da ake na zamani, a yaƙe ka a haramta maka iya yaren ka ma. Yanzu yaro za ka ba shi Ƙur'ani mai fassarar Hausa na Hausa, Ƙur'ani izo 60, wallahi ba zai iya karantawa ba, amma ya iya Turanci. To daman duk signboard da Turanci za a yi. Da a garin nan an yi shekaru iyaye suna gaya mana, wallahi duk wani signboard za ka shi a Kano, ka san da me? Da ajami ne. Da ajami. A hankali suka kori wannan ajamin. Ka san ajami dai rubutun Larabci ko? Wasiƙa da a garin nan idan ana aikawa wasiƙu da ajami ake aika su. Labarai na gidan rediyo ko na abu da ajami ake karantawa. Yanzu ka ɗauko ajami ka zama ba ƙauye, yaƙi ya ci ka, an yi nisa. To haka addinin ma. Islamic studies a makarantunmu na sakandare ina suke? Ballantana Arabiya kan Allah ya mata rahama. Arabic? Ha ina. Ballantana Qur'ani, zaka ga makaranta iya ganin ka bene sama ƙasa, bene bene bene, abun sha'awa, ana fakin ɗin motoci, ana kai yara. Gaba ɗaya syllabus ɗin makarantar, na rantse da Allah ba a koyar da Qur'ani. Kuma ta musulmi ce, kuma yayan musulmi ne a ciki, ba Qur'ani. Ba sai sun koma gida za su yi da yamma ba, to da yamman za a sa musu lesson. Ba za su bar makarantar ba tun daga 7, in su zo 7:30, 8, sai ƙarfe 5 za su barta. Yaro ya tafi gajiye. Za ka sa shi makarantar dare je yana gyangyaɗi, to shi ma sai a rako shi a cika mai da jaka da homework. Mai social study homework, mai wannan assignment, mai wannan assignment, sai a ce a tayar mai da inji, yana da assignment. Ba wata islamiyyar da zai je wallahi. Ba sauran Asabar da Ladi ba. To sai malamin chemistry da physics sai ya ce yana da lesson. Akwai lesson na mathematics, akwai lesson na chemistry, akwai lesson na kaza. Duk sun ɗauke lokacin 'ya'yanmu.
Da haka makarantun islamiyyar mu yara ne yan kuci-kuci, ku lura ku gani. Yara ne yan kuci-kuci, sai yan matan da ba yanda za a yi da su, an daɗe ba a yi aure ba ko ta gama diplomar ta, aure bai samu ba. Wallahi na mala, ni yau ni gani nake kamar kuna ma tare da ni kuwa. Sai da ta gama diplomar ta, ta gama NCE, ba ta yi aure ba, ba ta samu aiki ba, to sai shiga islamiyya. Amma lokacin da take cin ganiyar zuwa makarantar ta ta bokonta, wallahi ba ta zuwa islamiyya. Ni ina faɗin wannan ne saboda yaran mu matasa samari, ku yi zuciya. Akwai abin da a gidajenmu, a unguwanninmu, a makarantunmu za mu iya gyarawa mu ya mu a cikin society ɗinmu. Amma wallahi idan ba mu farga ba, sai an raba mu da komai. Kuma ku rubuta ku ajiye, na gaya muku nan da 'yan shekaru za a je university ba wani yaron da za a samu yana karanta Islamic studies ko Arabic. Saboda ai future ɗin ma sai ka je in ka karanta Islamic studies me za su baka? Ko wani abu mai maiko? In kai Arabic me za a baka? Arabic ɗin da an daina yin su a makarantun firamare da sakandare, to idan ka je kai digiri akan Arabic ɗin, wace makaranta za su ɗauke koyarwa? In ka je ma da takardar ka kai Arabic ka gama, sai a ce mu ba ma yi. Ka duba yaƙi malam. Islamic studies me za ka yi da shi? Aka cire Islamic studies daga matsayin dole, compulsory subject ne, da aka ɗauko civic education aka sa mana, ko muka karɓa. Ina ministocin iliminmu? Ina kwamishinonin iliminmu? Jiha ta musulmi sama da ƙasa, daga gwamnati ba za ta iya kafa doka ta ce karatun ƙur'ani dole ne a firamaren mu, dole ne a nazarin mu ba. Ba za su iya ba. Kwamishinan ilimi musulmi, wane ne na ilimi musulmi? Ba za su iya faɗa ba. Akwai wani aibu in an kafa doka an ce lalle ne sai an karanta ƙur'ani a sakandare? Har yanzu na sha faɗa ina maimaita, malamai suna bayani. Ƙur'ani bai da darajar da za a sa shi a cikin jerin jarabawar WAEC ko NECO, baya ciki. Baya ba, it's not a credit. It's not a rewardable subject. Ba a rewarding. To wasu a ce don kai Ƙur'ani me za ka yi? Masallacin da daman ba a so ka rinka zuwan sa. Ina magana ne akan yaƙi da ake mana, yaƙi, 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 ba na makami ba. Allah sa mun gane. To yanzu dai wannan kun ji sun kashe shi ko? Sai aka ce yaya kake gani dangane da jininka? Sai ce shahadatun akramani Allahu biha. Yace wallahi, Urwa ibn Mas'ud ya ce wallahi bana bakin ciki kashe ni da suka yi, shahada ne, Allah ne ya girmama ni, na zo da awa an kashe ni, in ji Urwa. Yace falaysa fiyya illa ma fi shuhada'i alladhina qutilu ma rasulullah. Yace yo ai ni ba wani abu ba ne face ni ɗin nan daidai nake da shahidai da aka kashe su tare da annabi, duk da ba tare da manzon Allah na je yaƙi ba, amma ina jin kamar wanda aka kashe shi ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Qabla an yartahila ankum, kafin ya rabu da ku. Ba manzon Allah ya zo wajen ku ba kun harbe shi, ba kun kakkashe mana ƴan uwa ba. A lokacin shi ba musulmi ba ne. Lokacin da aka ce mutum 12 nan, ya ce to ina so in shaida muku, kafin ya mutu yake faɗa, idan na mutu yanzu ina jin Allah sai ya haɗa ni da mutum 14 ɗin nan da aka 12 da aka kashe su tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ni shahada karamci ne a gare ni, ɗaukaka ne a gare ni. Ya ce ku je ku binne ni tare da mutum 12 nan, watfanuni ma'ahum, ku ɗauke ni ku kai ni ku binne ni tare da yan uwana sahabbai da aka kashe su da kibiyoyi. Fa dufina ma'ahum, aka je aka binne shi tare da su. Mai riwaya yake cewa manzon Allah ya faɗa akan sa, ya ce inna masalahu fi qaumi ka masali sahibi Yasin fi qaumi. Misalin Urwa ibn Mas'ud a cikin jama'arsa abin da suka masa bai da bambanci da sahibu Yasin. Ba lokaci, ana ta nuna mun lokaci yayi, da sai mu dan kawo kissar sahibu Yasin din insha Allah. Abinda muka faɗa daidai muna roƙon Allah shi ba mu lada akai, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Allah tabaraka wa ta'ala.
Allah ya girmama mu, Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa aljanna makomar mu, Allah kuma ya sa mu rinka fahimta abin da ake karantar da mu. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.